Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ita izzar da gadara da kake magana a kanta, na ga ai ba abu ne mai kyau ba izza. Izza da buwaya game da iko ai na Allah Maɗaukakin Sarki ne. Duk wani mai mulki da shi da maƙarrabansa aro Allah ya ba su. Idan suka kauce hanya akan mulkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, to dole Allah zai hukunta su a ranar gobe ƙiyama. Ni kwata-kwata ban ga ma'anar wannan maganar da kai ba, izza na ɗaya daga cikin munanan ayyuka. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 8. Kawai sai na ga Yarima Ali ya tsira min idanu yana kallona, fuskarsa tamkar hadarin da yake dab da zubar da ruwa. Sun koyar da kaina ƙasa na yi ni dafe a ƙasan gurin da hannuna, na ce a gafarce ni idan maganar da na yi ta ɓata maka rai. Miƙewa na yi na ci gaba da tafiya na shiga gurin dawakin, wanda ko ban juya ba na san bi na yake da kallo. Ya jima a tsaye a gurin yana kallon ƙasa, mugun mamakin yarinyar yake yi da irin kalaman da take yi. Wato kenan tana nufin ba za ta bi umarninsa ba. Tana nuna masa shi ɗin jahili ne tunda gashi nan a cikin maganarta har tana kawo masa hadisai. Tunda Yarima Ali yake ba a taɓa katse masa hanzari ba idan yana magana, sai gashi yau yarinyar ita ce ta aikata masa hakan. Yana da kyau ya nuna mata mahimmancinsa da matsayinsa a cikin masarautar. To ko da na gama abin da nake, na fito domin na koma gida. Samun sanai a tsaye a inda na bar shi, sai ka ce wani dogari, hannuwansa goye da bayansa ya tsira ma ƙasa ido yana ta kallon ƙasa. Na girgiza kaina da mamaki, na je na ratsa shi da nufin na wuce na tafi. Gyaran murya yayi kafin ya ce tsaya a nan, na tsaya a inda nake. Ƙarasowa yayi dab da ni har ina jin hucin numfashinsa. Gabana ya shiga faɗuwa, ɗago kaina na yi na kalle shi, na ga yana ta kallona da tamkakkiyar fuskarsa. Tsoro ne ya kama ni sosai, na razana matuƙa gaya. Na ce don Allah ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗa maka magana ba don na ɓata maka rai, na yi ne don na tunasar da kai abin da ka manta. Cikin fushi ya ce da ni kina nufin ni jahili ne ko me? Da sauri na girgiza kaina na ce a'a. Wallahi ba haka nake nufi ba ranka shi daɗe. Numfashi mai zafin gaske fesa min tare da faɗin, kada na sake faɗin wata magana ki min hadisi. Gami da faɗin Allah ya ce annabi ya ce, na fi ki sanin munin abin da kike magana a kai. Ni ina yi miki magana ne akan girmama na gaba da ke a matsayinki na baiwa wadda kike ƙarƙashin masarauta. Yasa na ce miki lallai ki girmama wanda yake sama da ke. Amma tunda taurin kai za ki yi a kan umarnina, to shi kenan. Duk ranar da Lawisa ta sake ɗaukan hukunci a kanki, zan rabu da ita tunda haka kike so. A sanyaye na ce masa yanzu na fahimci maganarka, insha Allahu zan kiyaye, zan kuma ci gaba da girmama duk wanda ya kamata wanda kuma yake sama da ni. Ba tare da ya ce komai ba ya janye daga kusa da ni ya koma gefe yana ta kallona. Ajiyar zuciya na sauke na kalle shi, na ga sai kallona yake ta yi. A zuciyata na ce ikon Allah, wai mutumin nan kallon me yake yi min ne? Ni ba kwalliya ne ba amma sai kallon ƙurilla yake yi min. Kallon ƙurillar me yake yi min ne ya dame ni da kallo. A zuciyata nake wannan saƙe-saƙe. Yagaggen wuyan rigata na riƙe da sauri na bar gurin, tafiya ta na harɗewa. Na san idanuwansa ne suka jawo min wannan matsalar.
Har sai da ta ɓace daga gurin sannan ya sami nasarar ɗauke idanuwansa daga hanyar da ta bi. Yarinyar ba ta da wani cikakken kyau, amma tana da kyawun surar jiki tamkar ita ta kanta. Doguwa ce mai garin jiki, mai cikakken ƙirji gami da faffaɗan ƙugu, sannan wuyanta a cike yake tamtam. Da wani irin guru-guru a wuyan nata, baƙar fatar ta lafiyayya sai sheƙi take yi. Luƙui-luƙui fatar ta abin sha'awa. Shi kam tun da yake haɗuwa da baƙaƙen fata bai taɓa haɗuwa da baƙar fata da ta burge shi irin ta wannan yarinyar ba. Murmushi ya sake game da shafa siririn sajensa. Hakika yarinyar da a waje take babu abin da zai hana shi romasin da ita, domin ya yi masifar sha'awar yarinyar. Sai dai matsalar kawai yarinyar ba ta kai matsayin da zai haɗa jiki da ita ba. Makaskanciyar baiwa ce wadda take ci da sha a ƙarƙashinsa. Amma ba don haka ba da sai ya yi duk yanda zai yi. Ya ga ya yaudare ta ya ci moriyar albarkatun da ke jikinta. Fitowa ya yi daga gurin cikin sanyin jiki game da rashin kuzari. Al'ummar da ke shige da fice a ɓangaren gurin suna ta famar gaishe da shi. Kai tsaye sashin mahaifiyarsa ya nufa. Haruna ne ke take masa baya. Ƙarasawarsu bakin ƙofar falon mahaifiyar tasa, Haruna ya saurin buɗe masa ƙofa ya matsa gefe. Shi kuwa ya shiga cikin falon mahaifiyar tasa a natse, bakinsa ɗauke da sallama. Ya same ta tana kishingiɗe a killace a guri guda da tasbaha a hannunta tana lazimi. Yau ita kaɗai ce a falon nata, babu hadimai a kusa da ita. Ta buƙaci ta kaɗaita kanta ne domin ta kaɗaita kanta da mahaliccinta. Wannan dalilin ne sa ta salami bayin nata da ke zama a kusa da ita. Tunda ya shigo take kallonsa tana famar sakin murmushi har ya ƙaraso inda take. Kan kilishin da take kishingiɗe ya ƙarasa ya yi zaman raƙuma a gabanta tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Cikin ladabi da biyayya ya ce, "Mama, barka da yamma." Hannunta guda ta ɗauka ta ɗora a kansa tana shafawa tare da yi masa gyaran murya tana nuna masa akwai abin da take yi. Kansa ya ɗago yana kallonta, sai ta ɗago hannu tare da nuna masa carbin da yake hannunta tana murmushi. Gami da nuna masa ya sami guri ya zauna ya jira ta ta kammala. Murmushi ya yi gami da sanya hannu a kan tire ɗin da yake gabanta wanda yake cike da kayan marmari. Tufa ya ɗauka gami da gutsira inda ya gyara zama a kan kilishin domin ya jira mahaifiyar tasa. Kallonsa ta ci gaba da yi tana murmushi mai ma'ana wanda yake ɗauke da annuri a kan fuskarta. Wanda kai kanka ganin yanayin fuskarta za ka gane cewa tana cike da farin ciki kuma akwai soyayya da shaƙuwa tsakaninta da yaron nata. Magajin sarki sai da ya cinye tufa uku wato apple kafin mahaifiyar tasa ta kammala lazuminta. Bayan ta kammala ta dube shi a natse tare da faɗin, "Barka da yamma babana." Da sauri ya ɗago kansa tare da faɗin, "Barka da yamma mama, ina fatan kin wuni cikin ƙoshin lafiya." Ya faɗi maganar ne a lokacin da yake ƙoƙarin riƙo hannayen mahaifiyar tasa. "Lafiya lau na wuni babana. Ina fatan dai baka da matsala domin tun safe nake jiran shigowarka baka shigo ba. Yau baka yi shigowar safe ba, ina da yi fatan lafiya." Zamansa ya kuma gyarawa har yanzu dai hannuwansa na riƙe da nata. Ya ce mata, "Lafiya lau nake mama, wallahi yau wuni na ina bacci. To kuma ban farka ba sai gefen la'asar na tashi na yi wanka. Wannan shine dalilin da yasa yau ban shigo ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To alhamdulillahi tunda dai lafiya kake. Dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna ni da kai." Gyara zaman yayi da fara'a sannan ya ce mata, "Ina sauraron maganar ki mamana." Da murmushi ɗauke a kan fuskarta ta ce, "Ashe bayan dawowarka kun sasanta da kai da Lawisa ‘yar kawunka Ciroma. Ɗazu mai martaba yake shaida min yadda al'amarin ya kasance. Hakika na ji daɗin kasancewar wannan al'amari. Na yi matuƙar jin daɗi da ka zaɓi matar aure a cikin dangi, domin hakan sai ya fi mana kwanciyar hankali mu da kai baki ɗaya."
Shiru ya yi kansa a ƙasa yana ta tunani, ya rasa me ma zai ce. Ashe sai da Anti Safiya ta ji ta faɗi wannan maganar, wallahi shi ya ɗauka ma da wasa take yi. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa sha'awar auren zumunci ba, domin gudun lalacewarsa. Ya fi sha'awar ya fita waje can ya je ya auro domin gudun lalacewar zumunci. Yana da yaƙinin auren 'yar dangi na iya lalata zumunci, wanda dama su tuntuni zumuncin nasu a lalace yake. Wannan dalili ne sanya kwata-kwata bai yi na'am da maganar ba, ashe sai da ta je ta faɗi maganar. Fulani ganin ya shiru ta ce masa, "Babana, ko akwai matsala ne game da wannan al'amari? Na ga ka yi shiru ka ƙi faɗin komai, kana ta famar tunani. Idan ba ka son abin nan ka yi magana, domin ba na so a zo a yi al'amari rayuka su riƙa ɓaci. In ba ka so ka yi bayani tun farko a warware abin nan tun kafin tafiya ta yi nisa." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke ya kalle ta yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da take damunsa. Ya ce mata, "Mamana, ba wani abu ba ne ya sa kika ga na shiru ina tunani. Ina tunani ne kawai akan abin da Anti Safiya ta aikata. Bayan ta yi min maganar nan na kuma yi mata bayani cewa babu wata alaƙar soyayya tsakanina da Lawisa. Kawai ta zo ta ganta ne a gurina a ranar da na dawo. Yayin da ta zo take shaida min cewa ta shirya min gagarumar walima saboda murnar dawowa ta gida lafiya. To ita kuma Anti Safiya sai take tunanin soyayya ce tsakanina da Lawisa." Fulani shiru ta yi tana kallonsa tana kuma mamakin al'amarin. Daga bisani ta kalle shi tare da faɗin, "To yanzu wace shawara ka yanke? Domin gaskiya al'amarin ya yi wa mai martaba daɗi. Ba ma shi kaɗai ba har ma sauran dangi, domin ni kaina abin ya yi min daɗi sosai. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari. Hakika ina mai tabbatar maka mai martaba ba zai ji daɗin janye wannan magana taka ba. Haka kuma su ma sauran 'yan uwa ba za su ji daɗi ba idan aka ce an janye wannan magana." Murmushi ya yi wanda iyakacinsa laifukan bakinsa. Ya ce, "Mama, ba na fatan ranar da za ta zo na ɓata muku rai da ke da mai martaba. Ina ganin tunda har wannan magana ta riga ta fita, sauran 'yan uwa da dangi sun ji maganar. To babu damuwa, na amince zan auri Lawisa. Amma fa da sharaɗin gaskiya zuwa gaba zan ƙara aure idan Allah ya haɗa ni da wadda nake so." Fulani murmushi take yi tana girgiza kai gami da nuna tsantsar farin ciki a maganarta. Ta ce, "Ubana, ina alfahari da kai matuƙa, ina jin daɗin yadda kake kula da ni, ina kuma jin daɗin yadda baka son ɓacin raina. Abin yana yi min daɗi yadda kake gudun ka ga ɓacin raina. Ina roƙon Allah Ubangiji ya azurta ka da zuri'a masu albarka. Ina roƙon Allah ya baka iyali masu yi maka ladabi da biyayya kamar yadda kake yi mana." Cike da sakin fuska a tattare da shi ya ce, "Amin mamana. Dama na ce ina buƙatar masu hidima a sashena domin wani lokacin hidima tana yi wa Haruna yawa." Cikin kulawa ta ce, "Ayya, ai wannan mai sauƙi ne babana. Dama saboda na san baka son hayaniya shi yasa na tura maka Haruna kawai, saboda shi yana da natsuwa. Amma insha Allahu zan ƙara maka mutum uku, sun isa ko?" Yarima Ali ya ce, "Mutum biyu ma kaɗai sun isa mama, sai su zauna su su uku." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, insha Allahu zan sa a turo maka masu hankali da natsuwa." Washe garin ranar mun fito daga gurin karatu ni da Lahira muna tafe muna fira. Haruna ya sha gabanmu tare da faɗin, "Sumayya, Lahira, ku je can ɓangaren Fulani, ana buƙatar ganin ku." Kallonsa ne na ce, "Haruna, Allah dai ya sa lafiya, Allah sa ba wani laifi muka yi ba." Ya ce, "Babu komai, ku kwantar da hankalinku. Sannan kuma ba ku kaɗai aka nema ba, har da sauran 'yan uwa."
Ajiyar zuciya na sauke na ce, Haruna, don Allah zan duba jikin baba, ku je kawai na biyo ku daga baya. Da sauri Haruna ya ce min, Sumayya, wai me yasa kike gardama da umarnin masarauta ne? Akwai 'ya'ya da yawa da iyayensu ke cikin halin rashin lafiya amma ba sa yin irin abin da kike yi, kuma suna amsa umarni duk lokacin da aka nemi su je. Hannu na ɗaga masa tare da faɗin, Haruna, abin da yasa ka je na ce maka haka saboda ni ce nake bashi magani. Yanzu haka tambaya mahaifiyata suna ɗakin dahuwa, ɗakin girka abinci. Wannan dalilin ne yasa na ce muku ku je zan biyo ku daga baya, saboda na san tabbas idan har na riga na je ba lalle a sallame mu da wuri ba. Shi yasa nake so na je na duba shi, na bashi magani, sannan daga baya na biyo bayan ku. Haruna ya ce, ba za a wani daɗe ba insha Allahu, ke dai kawai ki wuce mu je. Girgiza kaina na yi na dubi Lahira da ke rungume da jaka a hannunta na ce mata mu je Lahira. Gaba Haruna ya yi muka rufa masa baya ya zuwa ɓangaren Fulani. A jere muka sami ‘yan uwanmu maza da mata sun hau layi, kai tsaye layin mata na nufa. Shi kuwa Haruna ya buɗe ƙofar falon babban falo ya shiga kai tsaye. Bayan shigar Haruna surutai ne suka fara tashi a gurin. Surutan da ke tashi a gurin na mamaki ne game da irin tara mu da mama Fulani ta yi. Saboda mun san cewa ita ɗin mace ce mai karamci da mutunci. Ba ta cika tara mu ta ci zarafinmu ko ta ci mutuncinmu ba kamar yadda sauran ɓangarorin suke yi. Wannan shine dalilin da yasa muke mamakin tara mu da ta yi a ƙofar falon nata. Dukanmu dai addu'a muke yi akan Allah dai ya sa lafiya. Muna cikin wannan yanayi Haruna ya fito daga cikin falon. Ya kalli ɓangaren maza da sauri ya ce musu ku shigo a natse. A natse ɓangaren bayi maza suka riƙa shiga cikin falon har suka ƙare. Kusan kimanin minti 15 da shigarsu kafin suka fito kowa ya kama gabansa. Banda mutum biyu a cikinsu da suka ja gefe suka tsaya. Sai kuma Haruna ya juyo ɓangarenmu inda ya kalle mu tare da faɗin ku shigo a natse. Nan da nan cikin sauri muka fara tuɓe takalmanmu muna shiga ɗaya bayan ɗaya har muka shige cikin falon baki ɗayanmu. Zubewa muka yi a gabanta muna gayar da ita tana amsawa ɗaya bayan ɗaya fuskarta cike da walwala. Ta ci gaba da kallon mu fuska a sake babu nuna ƙyama. A nutse ta riƙa tambayar mu sunayenmu muna faɗa mata. Ta ɗora idanunta a kaina fuskarta a sake da walwala ta ce, Sumayya, ina tsammanin za ki fi sauran 'yan uwanki kazar-kazar da kuzari, saboda haka ke kaɗai zan ɗauka a cikin 'yan uwanki. Za ki zamo ɗaya daga cikin hadiman magajin sarki da ke da 'yan uwanki mutum biyu. Sai dai su sun kasance maza ne, ke kuma ke ce ta uku mace a tsakaninsu. Za ki riƙa kulawa da shi da duk abin da yake buƙata da ke da sauran 'yan uwanki Haruna da Isa da Hamza, ke kaɗai ce mace a cikinsu. Sai dai tun lokacin da take wannan magana sai na ji gabana ya suma faɗuwa. Ba don komai ba sai don sanin da na yi cewa ni kaina ba ni da lokacin kaina. Saboda ina da ɗawainiya da mahaifina kuma sannan ina ɗawainiya da ayyukansa da yake yi na cikin gida. Babban matsala ta farko ni ce mai ɗawainiya da mahaifina. Babbar matsala ta biyu kuma ni ke ɗawainiya da aikin mahaifina na kula da dawaki. Ina nufin ni ce ke ɗawainiya da dokunan cikin gida da mahaifina yake kula da su. Babbar matsala ta uku kuma karatun da na ƙwallafa raina a kansa wanda ba kowa ne yake da ra'ayin yinsa ba a cikin masarauta. Dama mai martaba ya buɗe sashin karatun ne saboda mu. Wanda ya ga yana da ra'ayi ya je ɗauki darasi na Arabiya da na Boko, wanda kuma ba shi da ra'ayi ya yi zamansa. To ni da mahaifana muna da ra'ayin wannan karatun. Shi ne ya sanya iyayena suka bani goyon baya a ɓangaren karatun. Yanzu haka mun kai kimanin izifi 30 a cikin Alƙur'ani mai girma. Sauran ɓangarorin littattafan addini kuwa mun sauke waɗansu, haka ɓangaren boko ma ina fahimta sosai. Domin ina jin Turanci amma ba sosai ba.
Wannan dalilin ne sa sam na ji ban ji daɗin wannan al'amari ba. Cikin ƙoƙarin danne damuwar da take damuna, na tursasawa zuciyata tare da kawar da damuwar daga kan fuskata. Nake magana. Godiya nake, ranki shi daɗe. Hakika na yi matuƙar jin daɗi da kika zaɓe ni a ɗaya daga cikin waɗanda za su kula da sashen Yarima. Ina roƙon Allah ya bani iko da dauriyar riƙe amanar da kika ɗora min. Cike da ladabi da biyayya nake wannan magana. Cikin farin ciki Fulani ta ce, babu damuwa Sumayya, kuna iya tashi ku tafi. Haruna zai jagorance ku zuwa ɓangaren nasa, sai ku gabatar da kanku a matsayin wanda na turo ku ya zuwa sashen nasa. A nitse muka miƙe muka yi mata sallama cikin ladabi da biyayya muka fita daga cikin falon nata. Haruna da su Isa suna tsaye suna magana, na kalle su fuska ta babu walwala a tattare da ni, na ce musu kuma je ko? Duba na Haruna ya yi tare da tambayata, ke aka zaɓa? Ɗaga masa kai kawai na yi ba tare da na bashi wata amsa ba. Na dubi Lahira da take tsaye na ce mata, don Allah idan kin je kafin ki shiga sashenku ki duba babana ki bashi magani. Idan kuma tambaya ta dawo to shi kenan. Lahira ta ce kada ki damu, insha Allahu zan duba shi sai kin shigo. Lokacin da muka shiga sashen nasa a kishingiɗe muka same shi cikin furanni. Gabansa kayan marmari ne cike da wani tire, wayarsa ce a hannunsa yake dubawa, fuskar nan sam babu annuri. A zuciyata na ce lallai, na ga ranar da zan ga murmushin wannan gaya ɗin, kullum fuska babu rahama, babu walwala ko kaɗan. Kullum kai kenan fuska a haɗe, Allah ya kyauta. Gabansa muka zube gwiwoyinmu a ƙasa muka haɗe baki wajen faɗin barka da hutawa magajin sarki, da fatan mun sami ka lafiya. Ƙasa muka yi da kanmu bayan mun gama maganar. Shiru ya mana kamar bai san da mu a gurin ba. Raina ya matuƙar ɓaci sosai sosai. Aƙalla mun kai kimanin minti 10 a gurfane a gabansa kamar masu neman gafara. Wannan wace irin rayuwa ce? Kallonsa na yi a lokacin da yake ƙoƙarin gyara zamansa. Karab muka haɗa idanu da shi, ya yi min kwarjini da ya sa dole na maƙale maganar da take raina. Na yi ƙasa da kaina, gabana na mugun faɗuwa. Hakika gaya ɗin ya tara duk abin da ake buƙata, gashi dogo. Yana da kyau sosai, babban abin da ya fi burge ni da shi shine ƙwayoyin idanunsa, waɗanda koyaushe suke alamshi, ba su da haske sosai, sun ɗan sirka da ja. Ban taɓa ganin ƙwayar idanunsa ta yi haske ba. Muryarsa ce ta katse min hanzarin da nake. Haruna, waɗannan fa, ya faɗa yana nuna mu da baki. Cikin taushin murya da girmamawa ya ce, ranka shi daɗe, mama Fulani ce ta ce in zo da su su gabatar maka da kansu a matsayinsu na waɗanda za su taimaka min da ɗawainiyarka. Kansa ya sunkuyar ƙasa yana nazari kafin ya ɗago kansa daga bisani ya ce, mutum biyu na ce ba mutum uku ba, kuma maza nake buƙata banda mace. Ke kina iya tafiya, ya faɗi hakan ne a lokacin da yake kallona. Wani daɗi na ji ya rufe ni a lokacin da na ji abin da ya furta. Jin hakan ne sanya ni na ƙara ƙasƙantar da kaina tare da faɗin godiya nake ranka shi daɗe. Yunƙurawa na yi na miƙe tsaye sannan na ƙara risinawa ƙasa tare da faɗin a tashi lafiya. Na juya da sauri da nufin na bar gurin. Sai na ji sautin muryarsa ya daki kunnuwana inda ya ce dakata. Juyowa na yi na tsaya ina kallonsa tare da addu'ar Allah ya sa kada ya ce ya fasa. Gani ne ya sunkuyar da kansa ƙasa. Raina ya yi masifar ɓaci, ni da su Haruna muka yi kasake muna jira mu ji abin da zai ci. Shi kuwa a nasa ɓangaren tunani ya yi. Kasancewar zaman nata a ɓangaren nasa na iya taimaka masa ta wasu ɓangarorin. Wannan dalilin ne ya sa shi ya dakatar da ita daga tafiyar da ya ce ta yi. Kallo na yi a yamitse ce meye sunanki ma? Babu walwala a tattare da fuskata na ce sunana Sumayya Lawi. Ya shiga girgiza kansa minti 2 kafin ya ce da Haruna, ka shiga da su ciki ka nuna musu abin da ya dace. Akwai ɗakuna guda biyu a falo, kai da ‘yan uwanka ku yi amfani da guda ɗaya, ita kuma ta yi amfani da guda ɗaya. Ina so ku dawo ɓangare na da zama har abada.
Ina so ku ci gaba da zama hadimaina ko da na yi aure. Na dinga kallonsa, gabana na bugawa, ƙwalla na taruwa a cikin idanuna. Na ce, "Ranka ya daɗe, ina da magana." Ya kalle ni yana yamutsa fuska. Na ce masa, "Ranka shi daɗe, na ji ka ce kana buƙatar mu dawo ɓangarenka da zama har abada. Ranka shi daɗe, ina da marar lafiya, babana ba shi da lafiya, kuma ni ce nake jinyarsa." Kaina a ƙasa nake maganar, ina ƙoƙarin mayar da hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga cikin idanuna. Shiru gurin yi na kimanin minti 5 kafin ya ɗago kansa daga bisani, inda ya dubi su Haruna tare da faɗin, "Ku tashi ku je." Da sauri suka miƙe suna miƙa godiya a gare shi. Bayan barin su Haruna gurin, na kai kimanin minti 10 a tsaye, gaba ɗaya gwiwoyina duk sun sage, ƙafafuwana sai ciwo suke min. Shi kuwa gogon naku sam bai kula ni ba, sai dube-dube kawai yake yi a wayarsa. Fuska a murtuke yake ta duba wayarsa. Na ji gwiwoyina sun ƙara sagewa. Na dube shi da niyyar na yi magana, muka haɗa idanu da shi. Kwarjininsa ya hana ni cewa komai. "Kina nufin kina tsaye ƙerere a kaina zan yi magana da ke?" Ciki-ciki ya yi maganar. Zubewa na yi da gwiwoyina a ƙasa tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, a gafarce ni. Wallahi gaba ɗaya hankalina ne yana kan mahaifina." Ajiyar zuciya ya miƙe zaune haɗe da yin wani zama irin na sarauta. Hannunsa ya ɗora a kan gwiwoyinsa. Na kalli hannun, yatsun hannunsa guda uku na sanye da zobuna na azurfa masu shegen kyau. Na sake sunkuyar da kaina ina jira na ji ta bakinsa. Kallo na ya yi fuska a yamutse ya ce da ni, "Me yake damun mahaifin naki?" Na ce masa ɗaya daga cikin masu duba lafiya ya tabbatar mana da cewa hawan jini ne yake damunsa. Tsawon kimanin wata guda yana fama, amma dai yanzu da sauƙi tunda an ɗora shi akan magani. Shiru gurin ya yi bayan na kammala maganata. Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana ta kallon kafet ɗin da yake zaune a kai. Tamkar ba zai sake yin magana ba kafin daga bisani ya ce da ni, "Ina so ki min jagora ya zuwa ɓangaren naku na je na duba jikin mahaifinki." Na ce masa, "Babu damuwa ranka shi daɗe, idan ka shirya yanzu zan iya yi maka jagora mu je ka duba shi." Ina durƙushe a gabansa ya miƙe tare da sanya takalmansa ya ce da ni, "Tashi mu je in duba mahaifin naki." Da sauri na miƙe ina karkaɗe jikina. Tsayawa na yi ina jira ya yi gaba na bi shi a baya. Ya nuna min hanya da hannunsa ba tare da ya ce komai ba. Da sauri na fahimci abin da yake nufi. Nan da nan na kama hanya, ya rufa mini baya yana biye da ni a baya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Algaita Media TV. Ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da ita domin samun daɗaɗa kuma littattafanmu masu mahimmanci.